Hakan na zuwa ne kwanaki kaɗan da kamfanin jiragen sama na Emirates ya ce zai ci gaba da ayyukansa a Najeriya daga ranar 1 ga watan Oktoba mai zuwa, inda zai fara zirga-zirga tsakanin Legas da Dubai a kullum. Ministan ya ƙara da cewa ba yadda za a yi jirgin sama ya fara zirga-zirga tsakanin Najeriya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ba tare da an koma ba da biza ba. Ministan ya ce da farko abin da ya ƙara ɓata tsakani shi ne yadda wasu 'yan Najeriya mazauna ƙasar suka shiga harkokin da ya saɓawa al'adu da doka da oda a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawar, irin su safarar miyagun ƙwayoyi, sata da makamantansu. A kwanakin baya mabambantan ra'ayoyi daga 'yan Najeriya sun biyo bayan sanarwar kamfanin jiragen saman Emirates na shirin dawo da jigilar fasinjoji tsakanin ƙasashen biyu, inda wasu suka koka a kan yadda kamfanin ya ƙi bayyana shawarar da ya yanke a kan baiwa matafiyan Najeriya biza, sa'ilin da wasu suka yi murnar dawowar zirga-zirgar.